بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Safiyar Litinin 12 ga watan Al-Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya dace da ranar 31 ga watan August shekarar miladiya ta 2020. Wannan shine darasi na uku cikin jerin giyan darussa ƙarƙashin matashiyar darussa daga rayuwar Fatima radiyallahu anha. A wannan darasi insha Allah za mu fara da tsokaci akan wato matsalar da muka kwana akan ta, ita ce matsalar aure na biyu wanda Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya niyyar ya aure wata mata mai suna Al'aura bintu Abi Jahl radiyallahu anha, wanda wannan matsala bata tabbata ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana shi. Mun karanta hadisi wanda ya zo a cikin riwaya ta al-Imamu ainihin wato al-Hakim an-Naisaburi rahmatullahi alaihi, wanda asalin hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, kuma za mu ji shi al-Imam Zahabi zai kawo mana shi a nan gaba. To amma ina so in takaita mana asalin yadda kissa ta faru kafin mu kai ga can. Kamar yadda aka sani, addinin musulunci ya zo da halaccin abin da ake ce ma ta'addudu zawjat ko polygamy, auren mace guda biyu ko uku ko huɗu. Huɗu shine mafi yawa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halasta wa namiji ya haɗa mata fiye da ɗaya a lokaci guda. Huɗu shine maximum number. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin farko farkon suratul Nisa yana cewa: wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'udu. Allah ya ce idan kuna jin tsoron kada ku kasa yin adalci game da marayu da suke hannunku da kuke riƙe da su, to fankihu ma taba lakum minan nisa, sai ku auri abin da ranku ya so, zaɓin ku, irin matar da kake so wadda ranka ya kwanta mata, ta kwanta ma ranka, irin abin da kake tunani na game da ya mace, to ka auri abin da ranka ke so. Allah ya ce ku je ku auri biyu ko kuma ku auri uku uku ko kuma ku auri hurhudu. Amma idan kana jin tsoron ba za ka iya adalcin da shari'a ta gindaya shi ga matan ba, tsakanin matan ba, to Allah ya ce to sai ka auri guda ɗaya ko kuma ka tsaya akan baiwa da ka mallaka. Allah ya ce wannan shi ya maka kusa da kar ka karkata zuwa ga karkata ga wata daga cikin su ka zalunci ɗaya. Wannan aya asali ce game da halascin ta'addudu zaujat, wato yin mace fiye da ɗaya. Kuma musulunci ya halasta wannan, sahabbai sun yi tun kafin ma musulunci ya zo, al'ada ce a cikin kusan dukkanin bil'adama. Larabawa bil akhasi kafin musulunci suna yin mata da yawa, ana samun balarabe wani da mata takwas, wani da 20, wani da 30, haka iya abin da arzikinsa da ƙarfin mazakutarsa da buƙatuwarsa da yadda yake jin shi wani attajiri ne ko mai sarauta, gwargwadon haka suke ainihin auren mata da yawa. Amma musulunci ya zo da wannan ka'ida kuma ya sanya ta ta zama abu wanda yake na halasci, da kuma ka'idar kar a wuce huɗu, da ka'idar kuma cewa kada a yi zalunci. To wannan matsala ce da take ana tattaunawa da yawa a kanta. A wannan bugiran zan so in ce mu a matsayinmu na musulmi mun yarda da duk abin da Allah subhanahu ta'ala ya hukunta, kuma abin da ake tsammani kenan ga musulmi. Akwai maganganu da mutane suke yi da yawa akan ta'addud zaujat, suna fassara shi da irin yadda suke samu matsaloli a al'adun musamman kasashenmu na Hausawa wajen aure da sauransu. Munin al'adunmu da rashin kulawarmu da iyali, ko kuma mutumin da bai isa ya aure biyu ko uku ba ya je, duk wannan baya canza abin da Allah ya halasta. Ya kamata mu san wannan, babu yadda za a iya canza abin da Allah ya halasta, kuma Allah da halicce mu ya fi mu sanin yaya muke. Sannan wani abu basit da ya kamata mu fahimta shine, a likitance a zamanance ma an yi bincike an tabbatar da mijin da ke auren mata biyu, uku, huɗu yana da advantage a rayuwarsa ta ainihin wato lafiyarsa da ma tsawon rayuwarsa fiye da wanda yake auren mace ɗaya. Sannan su kansu matan Suna da wannan advantages ɗin, amma mata ba sa iya gani, saboda kuma a lokaci guda Allah ya sanya musu ɗabi'a ta kishi wadda take hana su ganin gaskiya game da wannan. Amma linadrib masala, bari mu buga misali. Idan mutum ya auri mata huɗu a cikin shekara 20, a ce bayan kowace shekara 5 yana auren mace ɗaya, da haka bayan shekara 20 zai zama yana da mata huɗu. To ke matar shi ta farko inda aka aura, mu ɗauka an aure ta year 2000, yanzu muna 2020. Ƙawarta kuma ta auri wani wanda shi kuma bai sake yin aure ba har yanzu shekara 20, ma'ana ƙawaye ne guda biyu suka yi aure a lokaci guda bayan shekara 20. Wance mu ɗauka Asma'u, mijinta ya yi aure aure, bari mu faɗa da harshen da mata suke faɗa, ya yi aure 2005, ya sake aure 2010, 2015, yana ta aure yanzu shekara 20, amma yana da mata kala daban-daban guda huɗu. Ita kuma Hindu, mijinta tun da ya aure ta bai ƙara yin aure ba sai bayan shekara 20 daga shi sai ita. To ka je ka duba gidajen ka ga yadda suke ta fuskar ita wannan daga ita sai mijinta bayan shekara 20 za su zama kamar ƙani wa ne kawai da kanwa. Duk wani abu da ke cikin soyayya da ji da juna duka zai wuce, za su zama kawai sai dai suna zama haƙuri da junansu. Za ka babu daɗi a rayuwa. Wancan kuma da aka shekara ana ta ƙara aure bayan kaza kaza, zai zama kowace shekarun da ta yi da mijin, fil haƙiƙa za ka tara shekarun guda 5 ne kawai ta da mijin. Da haka har yanzu tana shauƙin mijinta, tana jin shi, tana son shi har yanzu. Kuma za a tara har yanzu ana ta ƙoƙarin kowa tana so ta samu shiga a wurinsa. Sannan za ka tara albarkar da za a samu ta yawan 'ya'ya a can gidan tafi yawa. Kuma kar manta, 'ya'ya ɗin nan fa albarka ne, kyauta ce, hatta annabawa suna addu'a Allah ya ba su 'ya'ya. A wannan gidan kuwa za a samu 'ya'ya masu ƙaranci, can kuma za a samu 'ya'ya mafi yawa. Sannan wancan mijin da ke da mata huɗu ya fi samun lada, domin wani kuma tun taj'aluha fi fimra'atika, lomar da zaka bai mata kamata ci lada ne. To shi yana da mata huɗu zai ba su wannan lomar su ci, wannan kuma yana da mata ɗaya. Duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata a kalla. Ba ma cewa babu mushkiloli, babu abin da bai da mushkila. Amma ko ka zauna baka da mata kana cikin jarabawa, in ma ka yi aure ɗaya kana cikin jarabawa, in ma ka yi biyu, kowanne dai. Amma dai abin da shari'a Allah ta halasta, babu wanda ya sai canza wannan abin na shari'a, abin shi a shari'a. Ina fata mun gane wannan. Na farko kenan. Na biyu, a wancan zamanin da su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalan shi da surukan shi din suke rayuwa, a lokacin ma al'adar ta fi yanzu yaɗuwa, kusan kowa yana yin mata din da yawa, musamman shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mata a gidan shi da yawa. To da wannan abu ya faru kuma sai aka samu matsala. Abin da ya faru, Sayyidina Ali yayi nufin ya aure, sai ya ga dacewa ya je ya shawarci sirikinsa kuma yayansa kuma dan uwansa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya je magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce a'a, ba za ka yi wannan auren ba. Sannan ita kanta Fatima ta ba da labari kamar yadda yake a cikin asalin kissan, aka ba da labari a cikin Bukhari ainihin wato da Muslim, daga hadisin Miswar kenan, cewa Sayyidina Ali da kanshi ya gaya mai cewa Fatima ce ta tashi ita ma ta tafi gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta je ta ce, take ce mishi inna qaumaka yatahaddathuna annaka la taghdabu li banatika, ai ana ta labarin cewa kai ba ka yi ta yayanka fushi, ba ka kishin yayanka. Ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka, take ce mishi yanzu gashi nan, gashi nan Aliyu zai yi aure, gashi nan. Take ce mishi hadha Aliyu nakihun ibnata Abi Jahal, ga Ali nan zai je aure a gidan Abu Jahal ma. Wato tana shawwaha surar dan a fahimci abin sosai. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya huɗu ba, ya faɗi maganganu masu zafi, yake cewa ba za a haɗa wannan auren ba, sai dai in ɗan gidan Abu Talibin yana so to ne ya saka mana yata ya je ya aure duk wanda yake so. Ya ce har ya yaba ainihin wato Abul As ibn Rabi, ya ce na aura mishi yata kuma na ga mutunci a wurin shi. Wa ma'ana yana ishara zuwa ga wannan abin da aka mishi baya so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ƙwarai da gaske akan wannan al'amari. To abin da ya faru kenan, aka yi wannan faɗa, aka yi wannan abin da sai na shi kuma sai da shi ɗa ne nagari na kirki, sai ya haƙura da wannan abin da Allah ya halasta mishi. To dama yana da kyau mu san asali dama shi aure fiye da ɗaya ɗin halas ne, ba wai an ce dole ba ne kamar yadda maza galibi suke so su dinga nuna cewa ai dole ne fa sai sun yi. A'a, halas ne idan mutum yana so yayi yayi, kuma in ma yana so sai in zai iya, yana da duka wato ƙarfin biyan buƙatun rayuwar waɗannan matan.
Ƙarfin abinci da ƙwaƙwalwarsa da ƙarfin wurin zama da duk abin da ake buƙata na namiji ya iya kula da mace fiye da ɗaya, to idan yana da shi sai yi, amma ba wai kawai abu ne wanda kowa zai yi ba, dama kuma ba a ɗabi'ance ba zai yi. Wannan kisa sai malamai suke kallanta. Wasu akwai mutane wanda suke marasa kirki da suke ganin a gaskiya ba a kyauta wa Sayyidina Ali ba. To duk mai wannan tunanin za a ga batacce ne ko wani zindiki. Amma mutane malamai sun tsaya sun kalli kissar da kyau, kuma sun yi mata, wato sun fitar da fiqhu da yawa game da ita, wanda shine muke so mu ga wasu daga ciki. Daga ciki abu na farko shine wannan kissar tana nuni zuwa ga mashru'iyya na cewa idan mutum zai yi aure na biyu to sai da yardan matar shi da ke gida, sai kuma da yardan waliyanta. Ina fata mun gano wannan jama'a. Na san wannan magana za ta yi mata daɗi. Mun gashi an nemi yardan Fatima da bata yadda ba, iyayenta ba su yadda ba. Kuma wannan nuni zuwa ga su iyaye wajibi ne wajen yardar da za su yi ko rashin yarda su kalli mashair na yarsu. Shi sa Bukhari ya wannan babin zabbur rajuli an ibnatihi fil ghairati wal insaf. Ba daidai ba ne abin da maza suke, mutum ya ce zai aure wai kawai sai dai matan shi na gida su gan shi da wata mata. Wannan ba daidai ba ne, ya saba wa mutunci, ya saba wa zaman tare, ba daidai ba ne. Sai ka gaya musu kuma ka lallashe su. Shi sa al'ada mata Bahaushe akwai abin da ake ce mai wato abin nan dannan ƙirji ko menene, wato za a ɗan yi mata wani compensation, a ɗan yi mata akwati ko a canza mata gida ko a saya mata mota, wata a kai ta umara, a dai mata wani abu da za ta ɗan ji ɗan sauƙi haka, saboda ɗabi'a ce Allah ya halicce su akai, babu yadda ka iya. Baya ga wannan malamai suka ce wato dole ne a nemi mashru'iyyatu talabi rida zawja al-asbaq as-sabiqa, wannan mata ta farko ko su na biyu na gida ko su uku na gida, dole ne ka nemi yardar su akan cewa ina so ne aure kuma wance ce, ka nemi amincewa su kuma ka gaya musu wace ce. Idan suka ki, baka da halin da zaka ce dole sai kai, domin a lokacin zaka tada wata fitina ne kuma kaga dar'u mafasid muqaddamun ala jalbil masalih, tun kuɗa barna ya fi alkhairi fiye da jawo wani alkhairi. Ma'ana yanzu kana so kai saboda maslahar kanka duk ka rikita gidanka da 'ya'yanka da iyalanka, ba daidai ba ne wannan abin da mutane suke, ba daidai ba ne. Sai ka haƙura har a samu daidaito. Daga nan aka fitar da matsala ita ma ta saddu zari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙoƙarin kare zari'ar kada fa a auro wata mata wacce ta cutar da Fatima, ta cutar da Fatima, ita mata za ta cutu a karankin kanta, domin ta cutar da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ta samu matsala kenan a rayuwarta. Shi sa Nawawi yake cewa da shi da Ibnu Battalin, wannan hadisin na nuni zuwa ga harancin aikata adna ma kad ya ta'azza bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, haramcin aikata duk wani abu wanda ko dan yaya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya cutuwa sakamakon aikata wannan abu. Kaga aikata aure na biyu da Aliyu ya so yi, wannan abin kaɗai zai iya jawo cutuwa ga Fatima, cutuwa gare ta kuma cutuwa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya ce yu'zini ma yu'ziha, rabani ma rabaha, ko yuribuni ma rabaha, duk abin da zai cutar da ita zai cutar, duk abin da ya sa mata damuwa zai sa mata damuwa. Da haka haramun ne aikata duk wani abu wanda a sanadiyar shi za ka iya cutar da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan hadisin yana nuni zuwa ga kisa, tana nuni zuwa ga baqa'ul aril aba'i fi abna'i. Dan iyaye suna da wani abun kunya, abun Allah wadare, ashe yana bin ƴaƴa. Ba za ka ce ‘yar gidan Abu Jahal, ita fa mace ce musulma, amma sakamakon ɗan ya ce ga wani babban kafiri da yake da mummunan tarihi game da alaƙa shi da musulunci, wannan mummunan tarihin ya bi ta. Haka mummunan tarihi yana bin dangi. Kamar yadda muka sani har yanzu haka yake al'adance, duk wanda zai aure yana so ya aure ‘yar gidan mutanen kirki, wanda zai ba da ƴar yana so ya ba da ‘yarsa a gidan da suke da tarihin kirki. Da zaran ya ji wani mummunan tarihi ko abin Allah wadare da ya danganci dangin waɗanda suke so su sukutaka da shi, zai ce a to wannan kuma abu ne tabbatacce kenan a shar'ance. Sannan malamai suka ce annal mar'atul ghaira, mace mai zafin kishi, idan khashiya alaiha Waliyuha idza khushiya alaiha, idan aka ji tsoron cewa zafin kishin ta zai iya haifar mata da matsala in an mata kishiya, ala waliha an yas'a li hifziha ko li hifzi irdiha, wajibi ne akan babanta ko wanta ko duk wani da yake shine waliyinta ya tsaya tsayin daka ya ga cewa ba cutar da ita ba. Ma'ana ka ce tana gidan aure za a yi mata kishiya, ka ga al'amari yana nema ya zama fitina, wajibi ne ka tsaya janibinta. Ba ya ka zo ka ce ai uwarki ma tana da kishiya, ke ma da taso gidanku kin ga kishiya, a kyare ta ta rasa wanda zai taya ta wannan jin zafi. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne wannan abin da mutane suke. Wajibi ne a taimaka mata, a yi mata wa'azi tukunna, in ta ji ta karɓa to, in bata karɓa ba to a san yadda za a yi dai a zauna lafiya. Kar a je a barta ta yi ta abin da kamar da annabi ya ce kar ta zama, ina tsoron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina tsoron autajza, kar ta je ta zama ta gaza haƙuri, kar ku bar ƴarku da take gidan miji kishi ya kai ta ga zuwa gurin boka, kaga ta za ta fita daga musulunci, ko kishi ya kai ta ga kisan kai, kaga za ta shiga wuta, ko tun a nan duniya je a rufe ta a gidan yari ta lalace, rayuwar ta lalace. Kar ku bari ku ga ƴarku ga haka, sai a zauna a san yadda za a yi. Wane e ka yi haƙuri da auren nan, ku zauna ku ci gaba da zaman lafiya. In yaƙi a yi mata kulli, a zauna lafiya ya fi a rabu, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Amma kar a ce dole kike haƙura, a kanki aka fara yanyanyan, a rasa wanda zai taimaka mata akan rage mata wannan zafin raɗaɗin. Shi musulunci kullum yana kallon mata a matsayin mutane masu rauni kuma abin tausayawa, waɗanda kuma ya kamata a mu'amalance su mu'amala ta tausayawa. To waɗannan masu tausayawa nan kuma su ne babanta da ɗanta da mijinta da yayyinta da duk wani namiji da ke kusa da ita, ana so ya zama tausaya mata. Da farko haɗu akan a rasa wanda zai taya ta, amma tayawar bisa ma'aunin shari'a, bisa abin da yake ya halasta, sai a nemi meye maslaha. To shi sa Bukhari wannan babin cewa uba ya tsaya wa ‘yarsa wajen ganin ya kare mata mutuncinta akan kishi da kuma cewa mata abinci. Sannan kuma wannan yana zuwa ga cewa alghairar shadida laysat aidan, tsananin kishi ba abin aibata mace ba ne akai. Domin da abin aibanta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aibata Fatima akai, da ya ce mata ba daidai ba ne, kamar yadda misali ya hana ta saka sarƙar zinariya ne kewayawa, kamar yadda ya hana ta zuwa neman ceto da ta zo neman ceton a yafe ma wani wanda ya yi sata. Kun tuna hadisin ko? Kun ga a can sai yana mata abin ta yi ba daidai ba ne da yake kaunata da yake, amma nan kuma yana mata ya goyi bayan ta saboda kishi. Mata ku ji wannan, zafin kishi ba aibu ne, amma dai kar ki bari zafin kishin ki ya sa ki je ki yi abin da ya zama aibu. Shine abin. Ita yanzu Fatima bata ce bari ta sawa Aliyu guba ya ci ya mutu, ko kuma ta zindima mishi wuka, ko ta dinga zagin uwar shi irin yadda ku kuke ba, bata yi wannan ba. Ko ta tafi gun boka, sai ta faɗa wa babanta, babanta kuma ya goyi bayan ta, aka samu maslaha. To kuma sai ki faɗa ma iyayenki, idan sun goyi bayan ki fa biha wa ni'mat, in ba su goyi bayan ki ba sai ki haƙuri. Ina fata mun gane wannan ya koyi uwa mata, sai ki hakura ki dogara ga Allah, ki dogara ga Allah dan cewa ba kanki farau ba. Wannan kuma hadisin haila aka ce yana nuni zuwa ga ashe so da miji ke wa wata mata bai hana ya mata kishiya. To matan mu kawo kuma su tanan suke cewa ya daina santa, ba haka ba ne. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce wa kafso cikin mata, ya ce Aisha. Amma kuma Aisha kishiyoyinta nawa? Kishiyoyinta sai an ƙirga. Sannan da manzo Allah yake mata sallallahu alaihi wasallam bai hana ya mata kishiya ba, kuma hakan bai sa ya daina santa ba. To da kamata ku san wannan, mu maza so baya hana mu mu yi miki kishiya. Ma'ana namijin mijinki bai dan yana son ki wannan bai hana kuma ya ga wata ya so. Allah ya mishi zuciya mai faɗin da ta iya san fiye da ƙwaya ɗaya. Ku fahimci wannan ya ku mata. Ina fata muna so ne ai balancing a wannan maganganun, kowa ya san matsayin shi. Mun ji cewa tsananin kishi ba abin a soke ki ba ne akai, ba abin zargi ba ne, ba mummunar ɗabi'a bace, amma kuma ke ma ki sani san da mijinki yake miki kuma wannan bai hana zuciyar shi kuma ta ƙaunaci wata. Ibn Hajar al-Asqalani ya kalli wannan mas'ala cewa dan me manzala sallallahu alaihi wasallam, mutanen da suke ganin ya manzala sallallahu alaihi wasallam shi zai auri ƴaƴan wasu ya musu kishiya, amma kuma shi ya ki bari a yi wa ƴarsa duk da kuma ya ce halas ne. Sai Ibn Hajar ya ce wannan ya daga cikin khasa'is ne na shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da auren ƴaƴansa, musamman Fatima. Wannan daga cikin khasa'is, kamar da Allah subhanahu wataala ya mishi khasa'is na cewa Bai halasta wani ya auri matar manzo Allah sallallahu alaihi a bayan shi ba, tare da cewa matar kowa kuma ya halasta idan mutumin ya sake ta ko mutumin ya mutu ya bata wani ya aura. Amma matar manzo Allah sallallahu alaihi, Allah ya ce a babu wannan, ba za a aura ba kuto. Haka ƴaƴan shi ma an aure su, su kuma ba a musu kishiya. Dan haka yi ishara zuwa ga wancan Abul As ibn Rabi cewa shi ya cika alƙawarin da aka masa. Wannan ya nuna iba ga tausayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi ga Fatima da ire-irenta, da kuma tunanin cewa ai tana da matsaloli. Na farko daga cikin matsalar ta shine ɗan uwanta duk sun rasu, mahaifiyarta ta rasu, ba ta da kowa sai shi, sai kuma mijin. Dan me kuma mijin zai ce yana so wai sai ya raba ƙaunar take mishi, ya raba ya ba wata? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya tsayin da ka ganin cewa ba a yi mata wannan ta'annati ba. Har ila yau wannan hadisin, wannan kisa ta tabbata cewa Sayyidina Ali ba ma'asumi ba ne. Gashi yayi abin da daga baya ya janye kuskure, ya yarda da kuskuren shi kuma ya janye. Ma'asumi kuma shine wanda baya kuskure. Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan a cikin Minhajus Sunna, ya maiwa da yan shi'a rabi da suke cewa Sayyidina Ali abin baya kuskure. To yanzu wannan abin da ya kuskura abin da ya kamata ya daidai. In ka ce ba haka ba, to kana nufin shi na manzo Allah ne ba daidai ba kenan. Mu kiyaye, da ka na manzo Allah ne daidai, na Sayyidina Ali ya zama kuskure, tunanin da yayi cewa ya halasta yayi kaza. Kuma wannan ne zuwa ashe akwai abin da ya halasta amma zai zama yin shi ga wani kuskure ne. Domin a ƙarshe za mu ji annabi ya ce mashi ba na halasta haram, ba na haramta halas. Abin ya halasta, amma kuma akwai wanda in yayi shi a yanayin da in kai abin da ya halasta sai ka zama kuskure, sai zama kuskure. Misali yanzu akwai kana bin wani bashi, ya halasta ka je ka nemi bashin ka a baka, amma kuma hala akwai yanayin da zaka zo ka tarar da mutumin bai kamata ka tambaye shi bashin a daidai lokacin ba. A ce misali kana zuwa neman bashin sai ka tarar da mahaifin shi ta mutu ana mata jana'iza, sai kawai ka sha kwale shi ka ce wani ba ni kuɗi na, kawai kuɗin ka ne ya kamata ka nema, amma zai iya zama kuskure a wannan yanayin saboda ba kai mura'at na ahwal ba. Misali kenan. Haka nan Ibnu Qayyim al-Jawziyya yayi maganganu masu muhimmanci akan wannan hadisin, musamman a cikin Zadul Ma'ad da kuma cikin littafin shi Ighathatul Lahfan. A Zadul Ma'ad yake cewa wannan hadisin, wannan kissa ta hadisin tarihin auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sorry, auren Ali da ya so yayi na biyu ɗin nan, yana nuni zuwa ga cewa idan mutum yawa matar shi sharadi sanda za su yi aure, to duk wannan sharadin wajibi ne ya cika shi, kamar yadda ya tabbata annabi yana cewa babu sharadin da ya kamata ku cika kuma kamar sharadin da kuka aka halasta muku farjin mata da shi. Idan mutum ya sharadi, sai dai in sharadin da ya zama ya saba wa abin da Allah ya halasta. To daga cikin ma babu wannan. Maza sukan yi wannan yaudarar su mata sharadi cewa ba za su yi musu kishiya ba daga baya su, babu shakka wannan kare alkawari ne, in ji malamai. Idan kai mata ka sharadin cewa in ka aure ta ba za ka yi mata kishiya ba, za ka yi aure akan ta ba, to bai halasta ka yi aure ba sai in daga baya ta yadda, sai ta yadda ka karya wannan sharadin. Rashin karya shi, karya shi zai zama wato cin amana abin da aka yi alkawari da kai. Haka misali idan ka mata alkawarin ba za ka bar da ita garinsu ba, to dole ne ka cika wannan alkawarin, don wannan alkawarin baya daga cikin abin da ya halasta haram ko ya haramta halas. Idan ko ka tashi ka ƙi bin yadda kuka yi yarjejeniya, to tana da ‘yancin ta ce to a rabu, fala alfasku. Haka Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya faɗa cikin Zadul Ma'ad cikin mujalladin shi na 5. Yace kuma wannan yana nuni zuwa ga da annal mashrut al-mashrut urfan kal mashrut lafzan, abin da aka san sharadi ne a al'ada to sai yake da abin da an yi sharadi a lafazi. Alal misali, a al'adan mutanen gari kaza an san cewa idan za ka auri ƴarsu to da kaza da kaza da kaza ana yin su, sharadi ne sai an yi su. To wannan ko ba a faɗa ba dole sai an kawo. Haka in kai uban an san sai ka yi kaza, to ko ba a faɗa ba dole ne sai an kawo. Idan ba a kawo, mutum yana da yancin ya tambaya. Bari mana misali da za mu fahimta. Kawai sai ka tara ɗan asaba sai ka hau kuka tafi, kawai sai ka je ka sauka, kawai sai ka ce mishi to sai an jima, watsa kai nuri kaza, kana zuwa kawai sai ka sauka sai ka ce sai an jima, ce a bani kuɗi na. Ce a ai ba mai jinga da kai ba, ni ban san a ta wani a ai a urfi an san da zarar an ga irin mashin kaza ka hau an san kuɗi ake biya. Da haka ba sai kun yi sharaɗi ba, dole ka biya wannan kuɗin. Ko ka zauna kawai ka ce mai balangu yanka mun, ba ni balangun nan, gumi ko mun tsiran nan, kawai ka ci ka tashi ba tare da ka tambayi kuɗin ba, sai ka biya kuɗi, saboda a urfi an san cewa wannan abin na siyarwa ne. Ka gani shinkafa ka ce mata zuba mun, kawai ta zuba maka plate ka ci ka tashi, sai ka biya. Saboda mene? Saboda a urfi an san cewa wannan abin na siyarwa ne.
Ina fata mun fahimci wannan. Wato ba sai ka tambayi kuɗin ba, ba sai an yi yarjejeniya ko an yi ciniki ko ka nemi ragi ba, an san kuɗin, to dole ka biya. To shine al-mashrutu urfan kal mashrutu lafzan. Abin da yake sharadi a al'ada to kamar sharadi ne a lafazi. Haka misali a ce akwai wasu al'ada, misali mu ɗauka akwai mutanen garin da ana zuga 'yan Barna da wannan Kanuri, a ce ba a musu kishiya ko? To idan da gaske ne, ni ban sani ba, ba Kanuri ba ne garinmu, wallahu alam. Idan Kanuri sun ji sa ba da amsa. Idan da gaske ne haka, ka san cewa ba a yi ma yarsa kishiya, ka je ka aura, to in ka aure ta babu yin kishiya sai in sun yadda. In ka je kai kishiya to ka saba sharaɗin, kuma suna da yancin su ce ka saka musu yarsu. Duk wannan a malamai suka faɗa. Sannan malamai suka ce wannan hadisi yana nuni zuwa ga cewa mace darajar ta shine irin darajar mijinta, irin darajar mijinta to irin darajar ta kenan. Kuma a ƙarƙashin haka za a gina in za a auro wata dole sai ta kai irin wannan darajar. Idan darajar bai kai ba, tana da yancin ta ce ban yadda ka aure irin wannan ba. Shine Sayyidina Ali babban mutum ne, to haka Fatima ma ko da a ce ba ƴar manzon Allah bace yake aure kenan sallallahu alaihi wasallam, to ita ma ta ɗauki wannan daraja. Kamar yadda ga ana yi misali a wannan rayuwar tamu, gwamna to matar shi babban mace ce, ko ba haka ba ne? Sarki matar shi babban mace ce, malami matar shi babban mace ne, ko da jahila ce ana ganin darajarta. Haka mai kuɗi matar shi mai kuɗi ce, ko da ba ta da kuɗi, darajar ta kenan. Sannan wannan yana nuni zuwa ga cewa shugaba ko wanda yake gaba da kai yana hana ka aikata wani abu da ya halasta idan ya ga akwai maslaha. Dama halas ba dole sai aikata shi. Shine yin aure na biyu ko na uku, sai ko da yin aure na ɗaya ma halas ne ko, to babanka na iya hana ka idan ya ga akwai maslaha, ya ga cewa lokacin auren ka bai yi ba. Malamin ka na iya hana ka ya ga cewa aure zai iya ja maka matsala a daidai sanda kake karatu har da ka bata zauna ba. Duk abin da wani kasuwanci da kake so ka shiga, wa ahallallahu al-bai'a ko, to wanda yake gaba da kai na iya hana ka, karkace sai an gaya maka inda ya haramta shari'a. A'a, shi yana da yancin ya hana ka, shari'a ta ba shi dama yayi irin wannan tasarrufin akan ka, kamar da Ibn Battal yake faɗa. Sannan kamar da muka ambata tun farko, Ibn Battal ya ƙara maimaita wannan magana cewa mace tana da yancin ta yarda ko ta ƙi yarda kafin mijinta ya shigo da wata kishiya gidan. Tana da wannan yancin. Maza ku ji wannan, ba daidai ba ne abin da maza suke yi, kawai su dinga gaban kansu, sai dai a gansu kawai za su yi aure. Wani ma ba zai faɗa ba sai ranar Alhamis, ana gobe Juma'a, bayan sallar Juma'a ba ɗaura auren. Gaskiya saboda Allah wannan ba mutunci ba ne, ba daidai ba ne. Ku daina yin wannan ya kuma za musamman Ahlus sunna mutanen mu, sai ga mutum ya ɗauka wai hakan wai wata sunna ce. A ba sunna bace. Kuma kar ku ce wannan karatun da ake yi ana nuna mata su raina kwa, ana faɗan gaskiya ne. Duk waɗannan istinbatat ne na malamai, babu ƙwaya ɗaya nawa, ni ma ni asuwa zan yi wannan istinbatin. Allah Ubangiji ya samu dace. To wannan a take kenan ƙwarai. Idan mun je gaba wata kila mu ƙara ambatan wasu daga cikin fa'idu din idan an ambaci wata riwaya. Dama takin darasin shine ainihin wato darussa daga tarihin rayuwar Fatima radiyallahu anha wa salawatullahi salamu ala abiha. Wannan kenan. Fatima radiyallahu anha ta ci nasarar wannan ainihin wato daga da aka yi, sai na Ali bai yi aure ba, bata zauna da kishiya ba, san bata zauna da kishiya ba sai dai bayan rasuwar shi. Wallahu a'lam. Wa qad rawa at-Tirmidhi fi jami'ihi min hadith Aisha annaha qila laha ayyu an-nasi kana ahabba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Imam Zahabi yake cewa Tirmidhi ya ruwaito a cikin aljami nashi daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce mishi ayyun nasi ahabba ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ne fi kaunatuwa gare ka? Qalat Fatima take cewa kila laha, an tambayi Aisha wane ne aka fi so fiye da manzo Allah ya fi so fiye da kowa, tace Fatima min qibalin nisa, ya fi ƙaunar Fatima a cikin mata, wa min rijali zawjuha, a wajen maza kuma ya fi ƙaunar mijinta, wa in kana ma alimtu sawwaman qawwaman. Tace kuma ban san wani kamar shi wanda yake mai yawan azumi da yawan tsayuwar dare ba. Qultu laysa isnaduhu bi dhaka. Zahabi ya ce wannan isnadin shi bai inganta ba. Al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi da Hakim da Tabarani da kuma Tahawi a cikin Mushkil al-Athar, amma lalle hadisi ne da ifi. A cikin isnadin sa akwai Abdullah ibn Ata wanda malamai suka ce da'ifi ne. Sheikh Al-Albani a cikin Ad-Da'ifa lamba hadisi na 1124 ya tattauna game da raunin wannan riwaya, kuma akwai nakara matan da abin da ya tabbata daga Aisha aka san wannan ne. An tambaye hadisin Abdullahi dan Amr dan As da ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayyun nasi ahabbu ilayka, ya ce Abubakar, ya ce Aisha, ya ce min ar-rijal, ya ce abuha.
To kaga wancan shine sahihi abin da ya tabbata a cikin Bukhari, wannan yana da matsala sosai a cikin isnadin sa, to kuma ga nakara matniya, wallahu alam. Za mu saurara anan, wannan shine ƙarshen darasi na uku kenan, insha Allah sai mu hada darasi na huɗu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.